Maganan to akwai ƙasan nan gaskiya, domin abin da yake gabanmu, Allah ya ɗora mu kan littafin shi, ai muna tafsirin shi, Allah ya ɗora mu kan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an muna bayanin ta, Allah ya ɗora mu kan fiqhu na magabata, mun fahimta. Yau ɗin na Najeriya, waye zai ji tsoron wani? Shin ahlul bid'a ko Ahlus sunna, waye zai ji tsoron wani? Eh? Waye zai ji tsoron wani? Yani wa zai ji tsoron wani ya karkata shi? Ya babu. Na ce tsakanin Ahlus sunna da ahlul bid'a, duk muna zaune a cikin ƙasar nan. Cikin mu nan wa ke tsoron wani zai canja shi? Eh? Sunna ta fi ƙarfi bil hujjati wal burhan komai ko? Shin ɗan sunna yana tsoron bid'a ta galaba shi? To abin da yasa ne wannan magana shine Allah ya riga ya ɗora sunna shi akan bid'a. Kuma ta kafu, an gina makarantu. Yau ɗin nan ɗalibai suka zo mu, yau ɗin nan ƙananan yara ga su mahaddatan Qur'ani, ga wani ya ce zai likita zai zama, wani injiniya, wani yani muna da komai. Saboda haka yanzu don Allah mu bi ɗan bid'a a hankali da sannu, in mun ji wauta wurin su mu ji kaman ba mu ji ba. Mu ji kaman ba mu ji ba. In mun ji don wauta ce maganganun da suke yi, me ko na wata magana ba shi ke cewa ko kare ba zai ci ba ko? Eh? To balle mai ilimi. Mu ci gaba da ilimi, mu ci gaba da ilmantar da yaranmu. Saboda haka in suna wannan wauta mu ji kan me yasa, domin da wannan ne maƙiyanmu za su zo su laɓe tsakanin su, to kun ji abin da suke cewa gashi kaza, dan me su raba mu. Eh, za mu faɗa. Saboda haka mu haɗa kan ma ƙasar nan. Akwai aiki a gaban mu babba, domin yanzu in Gaza ta yi sauƙi ƙasar nan ake so. Kuma har sun fi son nan akan Gaza don me? Don ƙasar nan akwai uranium, ƙasar nan akwai petrol, ƙasar nan akwai gold, ƙasar nan akwai lithium. Duk wani ma'adani akwai shi. Sannan kuma za ta fi sauƙi akan Gaza domin su sun waye, mu kuma wawaye mutane ko? Wawaye. Wawaye da dukiya. Mu rikita su kan mu ƙwace dukiya. Saboda haka muna kiran malamai su ba abin nan. Kano gwamna ya ɗauki matsayi ya bar wannan hayaniya don Allah ta addini. Ya bar hayaniya ta addini, hayaniya ce. In ka ce wai sai ka tsaya kowa sai ka shirar da shi, za ka wahala ka wahala, ba wanda zai shiru kowa. Saboda haka in har ana so da gaske, gwamnatin Kano da gaske tana son addinin musulunci, ta taimaka wurin yada addinin musulunci, wurin tafsirin shi sahihi, wurin sunnar shi sahihi, wurin fiqhun shi sahihi, ta ɗauki kuɗi a biya a gidan talabiji, a ɗauki abubuwa a rinka yaɗa addini na gaske. Su mutane ai suna da hankali, za su san na gaskiya kuma su san me shi ne son addini. Ba wai ku ɗauko wannan malamai ku rinka buga kansu ba, kuna ƙoƙarin kawo faɗa da fitina a cikin ƙasa. Ina fata za su ji wannan babi a kulle shi bai da amfani. Allah shirya da mu.